Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya muka ji da haƙurin rayuwa. Ya Allah ka tausaya mana. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah, mai kowa mai komai, ni zan jagoranci shirin na ba Basuda.
Sarkin labari.
Shirin na yau ma ya ƙunshi.
Aka kawo amarya, ta yi min kwalliya, ta shafa min turare, na buɗe baki ta sa min shingam.
Ta ɗauki cingan wani ƙato shi kuma ya ware baki ta saka matata, ni kuma ga ɓotari ina gefe.
A'a, ni dai gaskiya ni ce ba zan iya ba. Al'adar kowane gari da bambanci da tamu.
Ba iya su kenan ba, akwai fannoninmu guda biyu masu albarka, wato dai dausayin ma'aurata da lafiyar jarirai, da ma ƙarin wasu labaran. Ku dai, ku dakace mu, marabanmu. Da karatun labarai a taƙaice daga bakin Zainab Aminu Bakuwar shirin zai fara.
Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce ya ƙauracewa zuwa taron rantsar da sabon gwamna Abba Kabir Yusuf ne saboda gudun hatsaniya tsakanin magoya bayansa da kuma na sabon gwamnan. A wata zantawa da tsohon gwamnan suka yi da BBC, ya ce bikin miƙa mulkin ya ƙunshi ɓangarori biyu ne na miƙa kundin bayanai da kuma taron rantsuwa, wanda ya ce ba dole sai ya halarci taron bikin ba saboda kaucewa hatsaniya. A nan kuma a yammacin wannan rana ta Talata ne kotun sauraron korafe-korafen zaɓen gwamna a nan jihar Kano ta fara sauraron karar da jam'iyyar APC ta shigar a gabanta, tana kalubalantar nasarar da jam'iyyar NNPP da gwamna Abba Kabir Yusuf suka yi a zaɓen gwamnan jihar Kano. Tun da fara dai an sa ran zaman a wannan safiya, amma sai lauyoyin jam'iyyar ta APC suka buƙaci a ba su lokaci domin yin wasu gyare-gyare a takardun da suka shirya wa kotun, inda kuma bayan an ba su damar ne aka kuma dawowa daga baya don ci gaba da zaman. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
Sani Zainab Abu, da haka kuma za mu je ga saƙonninku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya duba akan yadda sababbin shugabanni suka karɓi rantsuwa. Daga bakin jakadiya Maryam Ahmad Alim Manzo.
Sakon farko yana cewa a sauka lafiya, ruwa ya ci biri, mulki ya ƙare, ba zan manta da mulkin Buhari da aka hana sallar Juma'a ba, in ji Sharif Kamal Dukawa. Salam, Allah ya ba su ikon yi mana adalci, kuma dole za a tuna, Allah ya kawo mana sauƙi shekarun da ba wahala. Sako daga Abba Kima Gurjiya Kwamanda. Shi kuwa Jabir AS Fulani bin kura cewa ya salam Baba Suda, a gaskiya shekara 8 an karɓi kiɗa, musamman malam talaka. Ni dai tsakanina da Buhari da Ganduje sai dai in ce Allah ya yi musu abin da suka yi mana, in ji Aisha Buhari. Muna addu'a Allah ya riko da hannayen shugabannin mu, amin, daga Sayyida Ummita Sharifai. Baba Suda kenan. Ai zan tuna da Ganduje da tsige mana tsohon sarki, Buhari kuma da rufe mana boda, amma fa ni na yafe musu duk abin da suka yi min, daga Alawiya Tudun Fulani. Salam Baba Suda, a gaskiya sai dai na ce Allah ya ba wa sabuwar gwamnati ikon cika ƙudurorinsu, in ji Yusuf Garko. 'Yan Najeriya a rinka duba halacci, sako daga Suleiman Lawan 'yan Shana.
An gaida Maryama. Jigon rahotanninmu na wannan rana ya yi duba ne kan yadda abokan ango suke jeruwa a layi, ita kuma amarya bayan ta cancaɓa adon amarci, ta bisa a layi da murmushi duk ta kuma musu cingam a baki. Suna taunawa kuma duk a gaban angon yana kallon su yana dariyar an burge. To ka ji al'adar wasu mutanen ƙauyen Zazai a ƙaramar hukumar Azaran jihar Bauchi. Ita dai wannan al'ada mai suna ƙwainanuwa, idan mutum bai yi ta ba a garin ana kallon tamkar ya raba zumunci ne gaba ɗaya. Ko da yake ba iya sanya cingam ɗin ne ba, har ma turare mai ƙamshin gaske take bin abokan angon ta feshe su da. Sauraro na san kaka kuka ji daga bakin masu abin. To bari ka ji.
Mu al'adar garinmu yanda ake yi idan aka kawo amarya, ko ni a bikina haka aka yi. Aka kawo amarya ta yi min kwalliya, ta shafa min turare, na buɗe baki ta sa min shingam. To abokanai na ma za ta buɗe bakinsu ta sa musu shingam. To mu al'adar garinmu haka ake yi. Dan in baka yi ba ma za a ga kaman ka raba alaƙa ne, kaman ka raba zumunci tsakanin Abokanai da 'yan uwan abokan arziki gabaki ɗaya. Mu haka al'adar garinmu yake.
Kun ji fa, to bari mu je ɓangaren mata, wata guda daga cikinsu ta wakilce su a zantawarsu da jakadiya Fatima Sirajo.
Wannan al'ada dai mai suna ƙwainanuwa ana yin ta ne a lokacin biki. Shine idan an kai amarya da ƙawayen amarya da abokanan ango za su zo a siyo cingam kwali biyu, sai ango ya tsaya, sai amarya ta shafa mai hoda da jan-baki da jagira da kwalli, sai ta fesa mai turare. Su kuma abokanan ango sai su zo sai su tsaya, sai ta fesa ma kowannensu turare, sai ta ɗauki cingam ta sa wa kowanne a baki. To wannan dai al'ada dai tana nuna cewa ana ƙara danƙon zumunci tsakanin abokanan ango da ƙawayen amarya, ana ƙara danƙon zumunci da kuma soyayya da kuma zaman aure a yi shi lafiya.
Jakadiyar dai Fatima Siraja ta jiyo ra'ayin mutane a nan Kano, ko shin za su iya bari amaryarsu ta sanya wa abokansu cingam ɗin a baki har ma ta feshe su da turare?
Ta ɗauki cingan wani ƙato shi kuma ya ware baki ta saka matata, ni kuma ga ɓotari ina gefe. Ha, ake ma kin san ra'ayina bai zo daidai da irin wannan ra'ayin ba. Ai ni murmushi ma idan na ga ta yi mishi ina tunanin ji zan yi kamar na kifar da shi, amma ki kai ina.
Ina wannan abin ai yayi tsauri da yawa. Tab, ina fa zan taɓa bari a haka ta faru da ni. Ai ba zan taɓa bari ma haka ta faru da ni ba. In ma a garin nake zan ce ni dai wannan al'amari ya mun girma da yawa. Saboda tsananin kishi na ma ba zan iya kallon irin wannan al'amarin ba. Tab, komai zai iya faruwa wallahi. Ko shi mai sawar ko kuma wanda aka sawa ɗin, komai zai iya faruwa.
Gaskiya wato abin ni ya bani mamaki ma wallahi, da sai in ce ma kaman ma ba ma a Najeriya ba ne kuma ba ma musulmi. Amma musulmi ya ce yana da irin wannan ma ɗabi'ar, ai lusaranci ne kuma bai fahimci addini ba. Ai sam ko kusa ko alama ya za a yi na yadda da wani a zo a to shi ya aure ta ma kenan.
A ɓangaren mata ma mun ji ko za su iya al'adar ta baiwa abokan ango cingam ɗin a baki?
Gaskiya ba zan iya ba kwata-kwata. Ai bai yi ma da'a ba, ya yi rashin kunya. Ko shi ma angon a ranar da ka fara shiga gidan shi kawai sai ka wani sa mai cingam a baki dan Allah.
A'a, ni dai gaskiya ni ce ba zan iya ba. Al'adar kowane gari da bambanci da tamu.
To a jin ra'ayoyin matan dai, jakadiya Aisha Muhammad ta ci karo da wata 'yar Maiduguri mazauniyar Kano, wadda ta ce ita ma a garinsu akwai waɗanda suke yin irin al'adar.
Saboda al'adar garinmu ce zan iya yi, haka ake a garinmu.
To yanzu a misali idan ba a garin kike ba, al'ada ce kawai kika ji ta ga kawai kai tsaye, to kina ganin zaki iya ko ba zaki iya ba?
Ba zan iya ba.
Ba za ki iya saboda lokacin ba a garin ki ba kenan.
Ba zan iya ba.
Amma tunda yanzu a garin kike, zaki iya?
Zan iya.
Masu iya magana dai yana cewa kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makabcin mai akuya ya sai kura. Wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo ra'ayoyinku a kai, amma fa a gajarce domin a samu damar ɗauka da yawa saboda yanayi na lokaci. Ta kan lambar waya 08091144995 muna da ku. Kafin ku turo ra'ayoyin naku, bari mu je shafinmu na Facebook da FM Kano domin an tafka muhawara. Babban jakada Ahmad Garzali Yakubu, idan ka shirya, gare ka.
To kamar yadda Baba Suda dai wannan tambaya masu sauraro da dama sun wato amsa ko kuma sun tanka, farawa da Hamza Habu Kiyawa yake cewa gaskiya yin hakan ya saba wa dokokin addini ko kuma buɗe wata kafa ce wadda sakamakonta ba zai wa kowa daɗi ba. Wali Modibo Sale ce wannan batu ba haka yake ba, domin Azare da ƙauyukanta babu wannan al'ada. Yayin da Sunusi Sani da ke cewa tabɗi jan gaskiya ni dai ina da kishi mai zafi, gwara ma da Allah ya sa ba a can nake ba. Shi ma dai Adnan Sullubawar Munjiba da ke cewa tab aiko ba za ta saba bindiga a ruwa. Rusulani Shehu Kibe yake cewa basu da sarkin labari, wannan ba wani ba ne domin kowa da irin tasa al'ada, kuma da inda mutum ya samu kansa ai dole shi ma zai kasance yana yin irin wannan al'ada da ke wajen, tunda Malam Bahaushe ya ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Yayin da Baka Sani ke cewa ikon Allah, Allah ɗaya gari banban, ya ce kuma gaskiya ba su da akwai. Bin Isa Inuwa yake cewa to fa ba su da gaskiya ni dai ba zan iya ba, sai dai a Jigawa na ga haka amma angon ake yi wa. Kai har da masun ba. Da da Dahir Badamasi Bulkacuwa ke cewa ko wannan al'amari ni dai kusan Azare nake amma ban san maganar ba. Yayin da Musa Abubakar Yargai shi ma yake cewa basu da gaskiya idan ni ne angon ba zan da wannan ɗanyen aiki ba. Ko raka ni ma dai ba za su yi ba ehe. Yayin da Basiru Almuke cewa gaskiya ba zan yadda ba, wannan farashin kishi ne, hakan kuma ya saba wa ma addinin Allah. Rabiu Karo take cewa lalle fa Allah dai ɗaya gari banban, kowa kuma da irin tarbiyyarsa. Wasu kenan daga cikin sakonnin rayuwar masu sauraro suka kaɗa wannan maudu'i na wannan rana. Gare ki Kabara.
Sannu baba.
Kai dama a garin ku ango baya ganin amarya balle abokansa. Kaga kenan ku ba batun sanyawa ango cingam a baki ko abokansa. Kwana ɗaya kacal da rantsar da sabon shugaban ƙasa, Sanata Ahmad Bola Tinubu, da wasu gwamnoni, amma ana zargin har an fara fuskantar karanci da tsadar man fetur. Jakada Abubakar Sabo ya nazarci batun tare da haɗa rahoto.
Man fetur ɗin dai a rayuwarmu ta yau a iya cewa ya zama tamkar abokin rayuwa wanda abubuwa da dama ba za su tafi ba sai da shi. Sai dai wani abin mamaki da 'yan ƙasar nan ke gani shine kwana guda kacal da rantsar da sabuwar gwamnati an waye gari da wahalar man fetur ɗin, a wasu wuraren ma na fuskantar ƙarancinsa. A hannu guda wasu na ganin cewar wannan ba abin mamaki ba ne, domin a jawabin farko na sabon shugaban ƙasar, Sanata Bola Ahmed Tinubu ya ayyana cewar ya janye tallafin man fetur ɗin. Kan haka wasu daga cikin mutane a nan jihar Kano suka shaidawa Basuda yadda suka tsinci kansu cikin mawuyacin halin da suka shiga na ƙarancin man fetur ɗin.
Sunana Sani Abdulsalam Mai Katala Kwanar Jaba. Cikin ɗimuwa muke da kuma tashin hankali. Sai abu ya bani mamaki tun daga Kwanar Jaba har Allah ya kaddara mun yi doguwar tafiya zuwa Fan Shekara. Na wuce wurare da dama, ban sami gidan mai ko ƙwaya ɗaya wanda yake a buɗe.
Sunana Mustapha, wanda aka fi sani da Musti Shabalala, wanda muke ganin cewa misali nutsuwa daga jiya zuwa yau ɗin nan a ce an fara samun irin wannan matsala, to ya ilahi ina za mu saka mu? Muna ganin cewa mun zaɓi abin da muke ganin cewa Allah za mu fita daga wannan musifa, kuma a ce ga wata guguwa ta taso, idan har ba a tunkare ta an yi an san abin da zai ba, to wallahi ba za ta faɗa mai ido ba.
Amanallah Ahmad Muhammad ɗaya ne daga cikin masana harkokin man fetur ɗin, mun kuma yi taɓin alli da shi dangane da yadda yake ganin wannan mataki na janye tallafin da shugaban ƙasa ya yi, wanda ake zargin shi ya sabbaba wahalar man fetur ɗin.
Kundarin magana tallafi da muke a Najeriya, amma Najeriya babu tallafi a cikinsa. Kai tsaye gwamnati ta ce wa ɗan ƙasa za mu ƙara kuɗin mai. Man na ƙasan nan ne ko ba gane ba. Akwai kuma abin da tura suke cewa comparative advantage, ko kuma abin da mu muke cewa misali musulmai duk inda Allah ya aje dukiyar dole sai ɗan ƙasa ya ji daɗin wannan dukiyar da Allah ya shimfiɗa a ƙasarsa, shine comparative advantage. Man nan na ƙasar nan misali akwai matatun man mu guda huɗu wanda su ake ba ganga 445,000 su tace. In ba a iya tace man nan a cikin gida, akwai tsari wanda ake cewa crude oil swap, wanda zaka kai wannan gurbataccen man a baka abu uku wanda kake amfani da shi a ƙasar ka, shine fetur, gas, kananzir. Kuma ka san shi gurbataccen mai Mozambique nage daɗi 10 ne ko kuma nage daɗi 100, ana fitar da sinadarai ka yafi 100 a jikinsa. Saboda haka wannan abin da muke cewa fetur, gas, kananzir ba ma shine ribar gurbataccen man ba. In ka duba kuma man wanda ake kawo maka yanzu tatacce a Najeriya, ana kawo maka mafi kankantar daraja, ana sayan maka da shi da tsada. Saboda haka ina tallafin yake? Babu tallafi a cikin man ƙasar.
Idan dai ba za a manta ba, tun a tsohuwar gwamnati wacce Muhammadu Buhari ya jagoranta an bayyana cewar a watan 6 za a janye batun man fetur ɗin. Allah ya kyauta ya kuma samar da sassauci. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To Allah ya kama mana mafita, sanda ƙoƙari Baba Habu. Da haka za mu je ofishin kasuwanci mu karɓi saƙon talla. Idan mun dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. Yanzu kuwa sai rahoton da Jakadiya Amina Yahaya ta haɗa mana kan yadda ake zargin wasu matan aure na yin shiga irin ta 'yan mata. Sai ka ji ana 'yan mata biki ji ba.
A wasu lokutan dai akan samu wasu daga cikin matan auren da suke yin shiga irin ta 'yan mata, inda zaka kasa gane matar aure da kuma budurwa inda suke fita unguwa.
Abu ɗaya ne, ta yadda za a yi ka gane mata aure sai dai ta wajen yara haka, ka gansu ko da goyo haka, ko dai wata shigar da haka dai.
To idan ba ta da goyon fa?
To ban dai taɓa tarewa ba ni gaskiya, amma dai ta goyo dai haka ko kuma wajen sa dogon hijab haka, in dai ta ɗan kara mutunta to wannan eh zaka gane mata aure ce.
A gaskiya a wannan zamanin yadda al'amura suka caccanza, hakika gane budurwa yana yi mana wahala sosai sosai. Domin abin da yake faruwa in dai dan a fuska ne ko shiga ko yanayin kamun kai da wane ne, wata ma budurwa sai kiga ta fi ma mata auren kamun kai. Don haka hakika sau da yawa har sai mun bi su kai musu magana, sannan wata ta dinga ma mata aure ce kai baka yadda saboda yanayin ɗabi'unta da ka gani.
Akan batun ne muka jiyo ta bakin matan auren da suke yin irin wannan shigar.
A ra'ayina dan na yi irin shiga ta 'yan mata ai ba wani abun ba ne ba, sabida zamani ne ya zo, kai ma sai ka ci da zamani. Amma to menene a ciki? Sabida ko da ka je wajen biki kai ma sai ka bi sahun 'yan matan, ba za a bambance ma mata aure da budurwa ba, sabida ba mu da maraba. Dan ni shigan ma da zan yi wata budurwar ma bata isa ta yi ta ba wallahi.
Dan ka yafa mayafi ko ka yi shiga irin ta 'yan mata ba wani abu ba ne, dan ko ni ina yi, saboda ni in zan fita ina cin kwalliya ne ina yafa mayafi, saboda gaskiya ni na fi son in fita in yafa mayafi na, In yi kwalliya sosai. Ana biyo ni sosai ma, ana biyo ni saboda irin shigar da na yi, gaskiya ba raini.
To wasu matan auren suna ganin gwara su yi shiga da ta dace da su a matsayinsu na matan aure.
To ni gaskiya abin da zan iya cewa a matsayina na matar aure da na san mutunci da darajar kaina da kuma darajar auren nawa, ai ba zan irin wannan shigar da ake yi ta zamani ba. Ai aure mutunci ne da shi da daraja, saboda haka ba zan iya ba.
Malam Auwal Ishaq malamin addinin Musulunci ne a nan Kano ya bayyana mana yadda ya kamata matar aure ta ringa shiga in za ta fita unguwa.
Take da aure za ga shigarta daban, ba wanda zai kula ta, amma duk matar da take tana shiga irin ta 'yan mata, to ba ta jin tsoron Allah. Ya kamata ta ji tsoron Allah, ta kiyaye mutuncinta da addininta.
To da fatan dai waɗanda abin ya shafa za a kula. Amina Yahaya, Baba Suda.
To Allah ya kyauta, wannan dai shi ake kira da budurwar zuciya. To yanzu kuma sai batun nan da ya addabi al'umma, wato fashin wayar hannu da kuma faɗan daba. A zantawarsa da gidan rediyon da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce abin yana damun kwamishinan 'yan sandan Kano, don haka ba zai lamunta ba.
Akwai unguwanni a cikin birnin Kano wanda mutum ma bai isa ya ce zai je ya daga wani makami ko ya ɗauki wani abin hawa ba ya yi musu wannan fashin ba, saboda suna da kyakkyawan tsari na tsaro, sannan kuma suna da 'yan kwamitoci na unguwa kamar 'yan bijilanti, 'yan mu haɗu mu gyara da sauransu, kuma suna ba mu haɗin kai. Sannan mafi yawanci kuma cewa su waɗannan unguwanni ko ya suka ga wani abu wanda akwai zargi ko ba su yarda da shi ba, suna sanar da 'yan sanda, sannan kuma ba sa ɓoye nasu. Idan an kama yara sun san yaran da suke yi, suna sanar da mu. Yanzu nan idan muka je da kenan za mu ɗebo miki iyayensu suna nan suna ta tazarya nan saboda sun ga ana ta bincike akan su, wasu ma suna jinya saboda an kama iyayensu. Saboda haka idan kika duba wani abubuwa ne da dole al'umma fa sai sun taimaka, sai sun ba mu haɗin kan da ya kamata na ganin cewa an yi maganin wannan abu. Bayan faɗaɗa sintiri da muka yi, sannan kuma muna ƙara wayar da kan al'umma akan abubuwan da ya kamata su kula su kiyaye. Waɗannan mutanen suna da kamanni, in sun fito akwai yanayin da suke fitowa da shi, saboda haka idan an gani ba shiru za a yi ba, a yi ƙoƙari a sanar da ofishin 'yan sanda da ke kusa ko kuma a kira mu ta lambobin waya wato da muke bayarwa. Sannan kuma muna ƙara aiki kafaɗa da kafaɗa wato tare da sauran gamayyar jami'an tsaro. Ko da a wannan satin waɗanda muka yi hola da su gaba ɗaya mutane 96, akwai diloli da muka kama. Mafi yawanci matasan nan suna amfani da kayan maye ne. Daga tambayoyi da muka yi musu ya kai mu ga kama dilolin ƙwayan, wanda bayan mun kama su kuma ya kai mu ga miƙa su hannun NDLEA domin su ci gaba da gudanar da bincike. Za ki ga cewa to kin ga kowa sai ya taimaka kenan.
To Allah ya kawo mana mafita, ya kuma shirya mana zuriya, ya kuma sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. A yau ne kotun karɓar ƙorafin zaɓe ta gwamna ta fara sauraron shari'a da jam'iyyar APC ta shigar a nan jihar Kano. Jam'iyyar APC dai tana ƙarar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar NNPP da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Masu ƙarar dai sun yi ƙorafi ne a gaban kotun akan cewar matakin da hukumar zaɓe ta ɗauka na bayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan Kano ba daidai ba ne. A zaman kotun na wannan rana lauyoyin jam'iyyar APC sun roƙi kotun da ta ba su dama domin su gyara wasu 'yan kurakurai wanda suka bayyana a matsayin matsalar yanar gizo ce ta haifar da su. Jakada Yusuf na Daba Ismail ya zanta da lauyan jam'iyyar APC wanda ya bayyana yadda suka samu tsaiko wajen yin martaninsu.
Akwai pre-trial form da ya kamata mu saka a cikin kotu da ba mu iya sakawa ba don Remita ne, amma intanet ba ta yarda a yi ba. Duk Najeriya ne ba, ba nan kaɗai ba ne.
Sai dai lauyan jam'iyyar NNPP Barista Bashir Muhammad Tudun Wazirci ya bayyana cewar dama tanka makama APC take yi domin ba su da wata hujja wata za su nuna a matsayin an yi musu maguɗi.
Gashi mun zauna yau kamar yadda kuka gani, an sa ne domin a fara sauraron wannan shari'a. Kamar yau ne aka buɗe da safe, sun yi bayanin barka da zuwa da kuma bayanin neman haɗin kai, kuma aka ba da umarni don a fara buɗe bayanan zaman pre-trial, wato zaman sharan fage. To amma su wayanda suke ƙara ba su zama sun shirya ba, saboda da akwai takardu da ya kamata su filin ba su filin ba, kuma suka nemi cewa a ba su a lokaci zuwa ƙarfe 3 na yamma domin su filin, wanda muka yadda. Kuma gashi yanzu ma mun zo ƙarfe 3, amma suna maganar wai Remita bata bari sun filin ba.
Jakadan Suda Yusuf na Daba Ismail ya rawaito cewa kotun ta sanya ranar 7 ga wannan wata don sauraron cikakken korafin. Allah ya kyauta. Yanzu dai lokaci ne da za mu je ga fannin mu na dausayin ma'aurata. Sai ya da Hadiza Balanti ce 'yar 'yan gurasa idan kin shirya gare ki.
Armashin rayuwa, mutum yana da ɓangare biyu masu muhimmanci, ɓangaren rai da kuma ɓangaren jiki, kuma kowanne ana son ya zama ya daidaitu, ya kyautatu. Kuma babu wani wanda zai iya taimakawa juna kan haka fiye da mutanen da suka fi kowa kusanci da juna. Sannan babu wasu mutane da suka fi kusanci Sannan babu wasu mutane da suka fi kusanci da juna fiye da ma'aurata. Kenan babu wasu da suka fi cancantar taimakawa juna fiye da ma'aurata. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni ga mutane mazansu da matansu da su kiyaye 'ya'yansu da iyalansu daga wuta. Bai keɓanci wannan da maza kawai ba kamar yadda wasu mafassara suke ɗauka. Wannan ɓangaren ya shafi gyaran rayuwa da taimakon juna kan yin ayyuka na gari don kare su daga faɗa wutar lahira. Sai kuma ɓangaren zahiri na jiki da zai taimaka wa wancan ɓangaren samun nasara. Nutsuwar rai ce take samar da matakin farkon neman lahira. Idan zahiri ya samu haƙƙinsa, to sai baɗini ya samu nutsuwar kusantar Ubangijinsa da imani da ayyuka na gari. Za mu ɗora a mako na gaba. Sunana Hadiza Balantishe ɗayan gurasa, Baba Suda.
Sanda ƙoƙari malama, Allah ya sanya a mizani, ya sa waɗanda ake yi domin su suna ji kuma suna amfana. Ita kuwa jakadiya Salma Hamisu Musa yau ma tana ɗauke da fanninmu na lafiyar jarirai.
A ci gaba da kawo muku fanninmu na lafiyar jarirai, a wannan makon ma muna tare da Dr. Hadiza Ashiru da ke asibitin Aminu Kano, inda za ta yi mana bayani akan jariran da suke kamuwa da zazzaɓi ta jikin iyayensu.
Idan muka yi magana akan waɗanda suke samu daga jikin uwa, za mu ga cewa jariri da yake cikin ciki, Allah ya halitta da a rarrafe yake ga baki ɗaya. Akwai cikin mahaifar, sannan akwai wata leda ta rufe, sannan kuma akwai ruwa a cikin ledar. To duk abin da ya iya ketawa ya taɓo cikin inda suke, to zai iya sa ƙwayoyin cuta su same su. So idan uwa tana zazzaɓi ita kanta, to da akwai alamun cewa yaron da aka haifa zai iya samun zazzaɓi. Zazzabin nan ko lokacin da take naƙuda ko kafin ta fara naƙuda, irin dab ta fara naƙuda ta zo tana zazzaɓi, ko kuma cikin naƙuda tana zazzaɓi, to daga an haifi yaro dole a kula da shi, dan idan ba a kula da shi ba zai iya samun zazzaɓi shi ma mai tsanani, alamun ƙwayoyin cuta sun taɓa shi kenan.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Salma Hamis Musa, Baba Suda.
Sannu Maman Aiman. Da aka shirin na Baba Suda na wannan rana zai ɗiga aya a madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai shine jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki shi ya sanya min idanu. Asha Ibrahim Abdul ce ta ɗawainiyar sada da ku ta kuma tace sautin. Ni Aisha Shehu Kabar da na gabatar nake cewa ya Allah ka ƙare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji ƙan iyayenmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.